Mutane sama da 277 ne waɗanda suka ƙunshi mata, tsaffi da ƙananan yara waɗanda ƙungiyar Boko Haram ta yi garkuwa da su suka samu sukunin shaƙar iskar 'yanci. Dakarun rundunar haɗin kai, yayin wani sintirin ba sani ba sabo da suka ƙaddamar a wasu yankuna na gandun dajin Sambisa da wasu sassa na jihar Borno, sun yi nasarar ceto mutanen waɗanda ƙungiyar Boko Haram ke bautar da su. Kwamandan rundunar haɗin kai da ke yankin arewa maso gabas, Manjo Janar Waidi Shu'aibu, wanda muƙaddashinsa Manjo Janar Ken Chugu ya wakilce shi a lokacin bikin miƙa mutanen ga gwamnatin jihar Borno, ya bayyana irin namijin ƙoƙarin da dakarun sojin Najeriya ke yi na kawo ƙarshen ayyukan ta'addanci a yankin baki ɗaya.
The mandate of the Joint Task Force Northeast Operation Hadin Kai is to return normalcy and restore socio-economic activities within the Northeast region.
Wasu daga cikin iyaye mata da dakarun sojin Najeriya suka kuɓutar da su sun bayyana irin ukubar da suka sha tsawon shekaru 6 a hannun ƙungiyar Boko Haram tun bayan sace su da aka yi.
Yadda na shiga jeji, kama ni ne aka yi a wancan lokaci, sai na shiga jeji. Da ni da mai gidana aka kama mu, shi kuma sai aka kashe shi. An bar ni da 'ya'ya da marayu guda bakwai.
Auren su dai su guda uku. Ɗayan ya je yaƙi a Konduga aka kashe shi. Ɗayan kuma bom ya tashi da shi. Ɗayan kuma ya yi bakin wake.
Aishatu Shatima ita ce ta karɓi mutanen a madadin kwamishinar harkokin mata ta jihar.
Wato mun yi farin ciki da kwazon da wato sojojin suke nunawa, wato kwato mana wato mata da yara wanda 'yan ta'adda suka yi garkuwa da su. Wato mun gode musu sosai ƙwarai da gaske, kuma muna fatan za a ci gaba da wato kwato mana da mata da yara.
Rikicin ƙungiyar Boko Haram dai ya yi sanadin mutuwar dubun dubatar mutane, yayin da wasu dubbai suka rasa muhallansu, wanda hakan ya sa aka samu tambatsar yara marayu da kwararar dubban mata waɗanda suka rasa mazajensu a yankin arewa maso gabashin Najeriya. Sabiu Malam Malam, Quick Action TV, daga birnin Maiduguri.